Kulle-kullen munafunci da NATO take ma Rasha. NATO ta kullo wani gagarumin munafunci wanda ta so ta haɗa rigima tsakanin Rasha da ƙasashen duniya, ko wanda take nema ta makala ma Rasha laifi don su samu damar shiga yaƙi gadan-gadan da Rasha, ko don ta ɓata ma Rasha suna idon duniya, ko don a ma kallon Rasha irin kisan da Rasha, irin kisan da Isra'ila take ma a wanda take ma Falastina. Abin da suke so su kulla ma Rasha kenan don ta ɓata ma Rasha suna a idon duniya gabaki ɗaya, ko in ce don ta samu damar da za ta jawo hankalin duniya a koma ana magana akan Rasha, don ƙasashen duniya su ƙara bata ƙarfin gwiwa don ta yi ta yaƙa Rasha. Kuma amma saboda sun ga Rasha dai ta fi ƙarfin su, da suna da yadda za ta yi da ƙasar Rasha a tuntuni sun yi. Da NATO tana da ƙarfin da za ta iya tunkarar Rasha ta yi faɗa da ita, da tuntuni ta yi. Amma saboda sun ga cewa duk wani hanya da suka bullo na hanya da za su yi biyu, Rasha ta riga ta fi ƙarfin NATO. Ba abin da NATO za ta iya ma Rasha. Wannan dalilin yasa suke kulle-kullen munafincin da za su bullo su yi. Wani munafunci ne wanda suke so su yi, kuma wanda Allah ya riga ya tona asirin su? Tuni jami'an tsaron sirri na ƙasar Rasha suka binciko wannan abu, cewa NATO suna nan suna shiri da za su kai hare-hare a ƙasashen NATO. A cikin ƙasashen NATO, wanda cikin ƙasashen na har da ƙasar Ukraine, suke shirin su kai wani gagarumin hare-hare na kisan ƙare dangi da suke so su yi a nan gurin, wanda hankalin duniya zai karkato kan Rasha, kuma sannan su kulla ma Rasha. Su za su kai hari da kansu cikin ƙasashen su, sannan su ce Rasha ne ta yi wannan abin. A cikin ƙasashen da za a kai wannan hare-hare na ƙasashen NATO, har da Ukraine a cikin wannan abin. Tuni Rasha ta binciko wannan bayanan sirrin, kuma ta fito kuma ta ƙara gargaɗin su, ta ce ma duniya cewa muddin aka ga wani hari makamancin haka ya faru a ƙasashen NATO, to ba ita ba ne, tun yanzu ta riga ta wanke kanta. Kamar yadda a kwanakin baya aka samu hare-hare wanda aka kai su a ƙasashen NATO, wanda suka fito suka ce Rasha ne ta kai musu wannan harin, to ana so a kai ƙazaman hare-hare wanda zai jawo, wanda zai karkato hankalin duniya gaba ɗaya akan wannan abin, sai su kulla ma Rasha, suke Rasha ne ta wannan abin. To Rasha dai ta gano wannan abin, kuma ta ƙara gargaɗin su, ta ce dukkan inda aka samu irin wannan abin ba hannunta ba ne, ba da ita ba ne, kuma ta wallafa ma duniya cewa ga shirin da ƙasashen NATO suke so su yi akan ta, kuma gashi ta riga ta tona asirin su. Bari mu ga za su koma su ƙara sake wani shawara ne, ko za su gaji da wannan kulle-kullen shawarar nasu da suke, kuma Allah ke tona asirin suke, za su fito su fito na fito da Rasha. To daga nan gurin kashin su zai bushe. Ina daga nan gurin zan ci mu ƙarshen NATO ya zo kenan, saboda duk da lokacin da NATO take wannan iskancin nata a duniya, take take ƙasashen da ta ga dama, ake tura ta ƙasashen musulmi suke abin da su ga dama. Yau da Allah ya haɗa su da Rasha, kuma shekara da shekaru ana ɗauki ba daɗi, amma sun kasa ma Rasha komai, sai dai yaƙin bayan fage, ko in ce cacan baki, ana ihu bayan hari kenan. Shine wannan. Ya tabbata dai saboda maganar Wike ya an manta ma da maganar Donald Trump. Maganar Wike da shi da Yarima ya sa 'yan Najeriya sun shashanta, sun manta ga baki ɗaya da maganar da ake na cewa Trump zai kawo hari Najeriya. A wannan lokacin ya sa wa'anda suke ƙara ruruta wuta akan wannan maganar cewa Trump ya shigo Najeriya zai taimake Christian a Najeriya, ya sa masu ruruta wutan su kan sun fahimta cewa an manta da su ma gabaki ɗaya, an manta, kuma sun ga alama shi kanshi Trump ɗin ma ya shashantar da magana. Shi kanshi Trump ɗin, saboda ya ga 'yan Najeriya sun daina magana, gwamnatin Najeriya ma sun fita daga harkar magana, shi kanshi ya ma daina magana, har da lawmaker ɗin da yake kulle yake cocococo bakin shi a cikin abin da yanzu sun koma sun yi shiru. Ya shirman ku sun yi wani magana kan Najeriya, sakamakon sun ga Najeriya ma sun mai da abin comedy, sun ɗauki ayyuka abin serious. Yanzu sai ga wasu matasa sun fito, ga su nan marasa kishin ƙasansu, wai suna ƙara tuna ma Trump wai kai ya manta ba, wai suna ƙara tuna ma Trump cewa kai ya manta, ƙara tuna ma Trump cewa kai ya manta, kan Trump ya disappointing ɗinsu, Trump ya taimaka ya shigo Najeriya, kai ya manta da alƙawarin da ya ɗauka. Ku je ku jawo shi, ku ce ya shigo mana, ku jawo shi ya shigo. Shi ma hukaci ne, ya ga ƙasashen duniya sun juya mashi baya, ya ga manya-manyan ƙasashe sun shigo, ga su China, ga su Rasha sun shigo, ku ce ya shigo. Ya shigo ina? Ga su Iran duk sun shigo. Mahaukaci ne shi aka gaya muku shi Trump mahaukaci ne? Ai wannan maganar ta mutu kenan, ina gaya muku, wallahi maganar nan ta mutu kenan. Ai tabbas Trump ba zai shi, tabbas Trump ya manta da maganar nan. Su karan kansu, su kan European Union din ma sun ce mashi kai kuskure shiga ba da yawunsu ba. America suna doka da oda, ba kamar yadda kuke tunanin sauran wasu ƙasashe ba ne. Da haka tunda aka ki bashi dama, ba zai shigo ba. Kuma tunda ya tabbatar da duka ƙasashe na duniya ga ba su goyi bayan shi akan wannan abin ba, ba wani abu da zai faru. In Allah ya da Najeriya ba dai a zo a wargaza ta ba, sai dai Najeriya ta ƙara samun lafiya da ƙarin zaman lafiya da ƙarin haɗin kai a ƙasanta da tattalin arziki.
Amma ba wani ɗan iska da zai jawo mana tashin hankali cikin ƙasarmu. Insha Allahu, duk bala'in da kuke jawa sai dai koma kanku. Eh, duk bala'in da kuke jawa sai dai koma kanku. Wai ƙara jawo mana shi kuke yanzu, watan kai ya mayanta kai disappointing ɗin ku zo ya taimake ku. To me yasa ba za ku tashi ku bi shi ba? Ku tashi ku bi shi ƙasan shi mana. Ku bi shi ƙasan shi. In ba zai zo ba shi, in shi ba zai zo, ku ku bi shi kawai in kuna so ya taimake ku. Yawwa, dama mun daɗe muna faɗan wannan maganan, wasu ba su yadda ba, an ce ƙarya ne. Ina mutanen Jos suke, ko in ce ina Christian ɗin Jos da suna suka fi azazzala wannan abin akan cewa ai Donald Trump ya shigo saboda ana kashe musu mutane a cikin arewacin Najeriya? Watan Donald Trump ya shigo ya kawo musu ɗauki saboda Christian da ake musu kisan ƙare dangi a arewacin Najeriya. Ina so ku fahimta wani abu guda ɗaya. An kama wannan mutanen da kuke ganin su guda hudun nan, an kama su da sun kwamishe, da sun yi garkuwa da wani fasto na cocin su. Sun yi garkuwa da wannan fasto din, kuma a cikin su har da memba na cikin fasto din, har da shi aka haɗa baki domin aka yi garkuwa da wannan mutumin. Da asirin su ya toru, me yasa ba a fito an yaɗa ma duniya cewa ai yasu yasu suke kidnapping ɗin kansu ba? Sannan bayan wannan, ga wa'annan mutanen wanda ake interview da su cewa su kuma wa'annan da kuke ganin su guda biyun nan, su suka je suka yi garkuwa da baban tsohon gwamnan Jos, suka nemi a biya su kuɗin fansa naira miliyan 10, kuma ga baki ɗayan su Kiristoci ne 'yan Jos. Amma idan an tashi rashin mutunci, sai a ce ai Musulmai ne suke wannan abin, ko Hausawa ne suke wannan abin, ko Fulani ne suke wannan abin. Gabaki ɗaya ma suna musu generalizing ne ma kawai, suke Musulmai ne suke wannan abin. Yanzu dai ga asirin su. Dama mun daɗe muna faɗa, hatta a Benue State kwanaki ma sai da aka ƙara kama wasu 'yan cikin Benue ɗin. 'Yan Benue ɗin kuma ba Musulmai bane, Christian ne su suke wannan abin. Za su je su kai attack wani wuri, in sun kai attack sai su fake, sai a ce ai Fulani ne. Abin da ake yi kenan. To wannan mutane, ina so ku taimaka ku share ɗin bidiyon nan sosai domin bidiyon ne ya tafi, saboda jama'a su fahimta cewa ba wannan abin ba wai Musulmai bane kawai suke wannan abin, ko ba Fulani bane kawai suke wannan abin, har da Kiristoci ƴan uwansu su suke ƙara kashe kansu da kansu su ma din. Saboda a kowane kabila, a kowane addini, a kowane yare akwai ɓata gari a ciki, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza a ciki. So babu yanda za a yi a ware wasu kabilu daban kawai a tsane su haka nan kawai, a ce su kaɗai za a tsana, su ne mutanen banza. Ba zai yiwu ba. Wa'annan Christian ɗin da aka kama su, ya kamata su ma duniya ta sani, kamar yadda kwanaki aka fito aka dinga ana zagin Fulani, ana cewa Fulani ne, Musulmai ne, Musulmai ne ke kashe Christian. To ya kamata wannan karin ma a fito a ƙara yaɗawa, kuma a ƙara binciken mutane. Ina mai tabbata muku, aka bincike su, ba su kaɗai bane, dole suna da wasu magoya baya, dole su ma suna da group da suke ayyata wannan abin. Idan aka bincike su, za su fito da mutane da yawa wanda suka yi garkuwa da su ko wanda suka kashe su, da wasu manyan-manyan ta'adi da suka dinga yi a wannan yankin Jos din. Amma Jos tana ɗaya daga cikin jihar da aka fi faɗace-faɗacen addini a cikinta, kuma ta ɗaya daga cikin jihar da suka fi kashe Musulmai a wannan yankin. Amma duk sanda aka za a ce Musulmai yake kashe Kiristan a wurin. Amma kowa ya sani Jos tana ɗaya daga cikin jihar da suka fi tsanan addinin Musulunci a Jos gabaki ɗaya. Kiristan ɗin Jos sun tsana addinin Musulunci, ko misƙalar zarratin ba sa son addinin Musulunci. Hatta saboda tsanan addinin Musulunci da suka yi, ko wucewa ka zo yi a mota, sukan iya tare ka su kashe ka, sun kashe banza. A garin ne fa sai kashe janar alƙali ba, janar ba, a garin ne sai kashe shi ba. Bayan sun kashe, suka jefa motar cikin teku, bayan sun jefa motar cikin rafi, sannan suka ɗauki uniform ɗin shi suka saka, suka ci gaba da ta'addanci akan titi. Amma da an taso, na ga wani tsohon fasto ya taso, shi reverend, har wani suna ya fito da sun fi 1000, ya ce wai gabaki ɗaya wa'annan mutanen Musulmi ne suka kashe wa'annan mutanen a garin Jos. Yanzu sai ku tambaye shi, wa'annan da aka kama su kuma su wa sai kashe? Su wa sai kashe? Na tabbata za a ɗauko sunan wa'annan su ma a ji a ƙara saka su a cikin wannan jerin list a ce su ma ɗin Musulmai sai kashe. Ya zama ke duka wa'annan sunan da aka lissafa na ƙarya ne, na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne, saboda tsabaragen tsanan addinin Musulunci da suke wannan abubuwa. Jama'a, ku taimaka ku mana sharing ɗin wannan bidiyon, saboda yanda suke sharing ɗin sharri, ya kamata wannan ma a ƙara musu sharing, saboda su sa tabbatar da cewa ba wannan abubuwan da ake shari ake ma wasu, ba duka bane aka zama ɗaya fa. Akwai mutanen kirki a kowane addini, a kowane kabila, a kowane yare, kuma haka akwai mutanen banza a ko'ina. Da haka a daina generalizing kawai a tsana wasu kabilu daban ko a tsana wasu addini daban. Wannan ba adalci bane.